Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wasu majiyoyin Taliban sun gaya wa BBC cewa wata babbar takaddama ta kunno kai tsakanin shugabannin ƙungiyar a Kabul. Afghanistan ɗin kuma za mu ji ta bakin dubban matan da ba za su iya komawa aiki ba waɗanda kuma ke cikin zaman ɗarɗar. Muna kuma tafe da hira da gwamnan jihar Zamfara a Najeriya kan ƙoƙarin da suke don shawo kan matsalar tsaro a yankin. To bari mu fara da rahotannin da muka samu daga jihar Yoban Najeriya tukuna, waɗanda suka ce wararen hula da yawa sun hallaka lokacin da wani jirgin sama ya buɗe wuta a wani ƙauye. Mazauna ƙauyen Buhari kusa da iyaka da Nijar sun gaya wa BBC cewa sun ga jiragen sama na shawagi kamin ɗayansu ya yi harbi da makamai masu linzami, inda ya hallaka mutane masu yawa da jikkata wasu da kuma lalata gidaje. To za mu je Najeriya kuma a nan gaba, amma bari mu je Afghanistan tukuna, inda 'yan Taliban suka musanta rahotannin da ake ta yadawa cewa babbar baraka ta kunno kai tsakanin mataimakin Firaminista Mulla Baradar, wanda da shi aka kafa ƙungiyar, da kuma Khalil Haqqani, minista mai kula da 'yan gudun hijira kuma babban jami'i a ƙungiyar gwagwarmayar Haqqani. An ce ana takaddama ce akan waye ya taka rawa a nasarar da ƙungiyar ta yi akan Amurka da kuma yadda za a raba iko a cikin sabuwar gwamnati. Magoya bayan ɓangarorin biyu sun ba hamata iska a fadar shugaban kasa. To a wani ɓangare kuma, 'yan ƙwallon ƙafa mata da iyalansu sanye da burka sun samu sun silale daga Afghanistan ɗin zuwa Pakistan saboda tsoron 'yan Taliban. A yanzu suna birnin Lahore. Dubban mata ne dai har yanzu ba su san ko za a ƙyale su koma aiki ba. A shekaru 20 da suka wuce matan sun yi sabbin aikace-aikace, wasunsu da kamfanin sufurin jiragen saman ƙasar na Ariana Afghan Airlines. Lyse Doucet ta zanta da wasu ma'aikatan jirgin. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton.
Wani wuri a Kabul, cikin wani layi kai tsaye zuwa matattakalar bene. Mun zo wannan gida da aka bari wanda a halin yanzu yake da kariya, inda yanzu wasu matan Afghanistan na musamman su 11 suke ɓuya. Mata ma'aikatan kamfanin jirgin sufuri na Ariana na Afghanistan suna jiran dokoki daga sababbin shugabannin 'yan Taliban. Ta ce, "Ba ni da ƙarfin gwiwa, kin ga abin da ke faruwa ga mata ma'aikata masu ƙwazo da ilimi. Ba mu da mai kare mu ko kuma kwanciyar hankali, ba mu iya sa tufafin aikinmu." Sun ɗauki hoto daga gidajensu lokacin da 'yan Taliban suka je wasu tituna. Saurari kururuwar da ake a gida na kusa. Wasu ma'aikatan jirgin sun yanke shawarar cewar za su fi zama da kariya idan suna tare. A wannan fim ɗin sun haɗa tunaninsu game da kamfanin jirgi mafi tsufa da girma na ƙasarsu. Sun kasance sabuwar fuskarsa kuma sabon ci gabansa.
یکی از بهترین روزهای بود که یعنی بهترین خاطرات.
Ranakun farin ciki kenan, muna da kyawawan abubuwan tunawa, ba zan sake yin hoto kamar wannan ba.
Bayan da Taliban suka kame Kabul, ruɗani a filin jirgin sama. Jirgin bai sake tashi ba.
حتی ما در فیلم ندیده بودم. در مو پرواز schedule شده بودم.
Ban taɓa ganin wani kamar wancan ba, ko a cikin fina-finai. Ko waɗanda aka tsara za su yi aiki a jirgin ba su je ba saboda suna tsoro. Na yi ƙarfin halin zuwa aiki ne saboda ina son aikina.
Rayuwarsu ta kasance abin tarihi. An soke tashin jirgin jajiberin faduwar Kabul. An shirya zai ɗauki wata tawaga zuwa tattaunawar zaman lafiya, sai aka shaida wa matan kar su je aiki. Wannan ma aikinsu ne. Wasu kamar Fatima maɗinka tufafin ƙawa ne, kuma Mujgan mai shekara 26 na amfani da kafar sada zumunta. Wannan ɗinkinki ne?
Eh.
Na gargajiya kuma na zamani ainun. Ta kuma yi aiki a ofishin raya al'adu na Birtaniya.
Suna jin an yi watsi da su a yanzu.
Muna nan a cikin haɗari tare da dukkan muhimman takardu da dukkan harkoki da kalamai da bidiyo da hotuna. Ban san waɗanda suka kwashe zuwa wasu ƙasashe ba, zuwa wuraren samun kariya. Ban sani ba.
Wasu matan sun soma aiki a filin jirgin Kabul. To amma waɗannan ma'aikatan jirgin suna da shakkun sake komawa kan aikin da suke ƙauna. Sun sadaukar da kansu ga aiki, yanzu kuma suna tsoron ya jefa su cikin haɗarin rasa komai.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka ta riƙe kusan rabin dala miliyan 300 da take ba Masar a kowace shekara don taimakawa rundunar sojan ƙasar. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurkar, za ta saki kuɗaɗen ne idan Masar ta warware wasu matsaloli masu alaƙa da keta haƙƙin bil'adama. A Masar ɗin an kama masu fafutuka da yawa, to amma gwamnati ta musanta zarge-zargen keta haƙoƙin jama'a. Gabon ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta janye ɗaruruwan dakarunta daga Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sakamakon zarge-zargen yin lalata. A yanzu Gabon ɗin na gudanar da bincike. Tun 2014 rundunar majalisar ke Jamhuriyar Tsakiyar Afirka don kare fararen hula a lokacin yaƙin basasar da ya biyo bayan juyin mulki. A 2016 an janye sojojin kiyaye zaman lahiyar Gabon da Burundi su fiye da 40 saboda zarge-zargen cin zarafi. Najeriya tana ci gaba da fuskantar manyan matsalolin tsaro, musamman satar jama'a da neman kuɗin fansa a yankin arewacin ƙasar. To sai dai a baya-bayan nan wasu jihohi sun riƙa ɗaukar wasu matakai da zumma shawo kan matsalar. Misali, gwamnatin Zamfara ta toshe layukan salula a faɗin jihar don katse hulɗa tsakanin masu satar jama'a da masu kwarmata musu bayanai. Kuma in ji gwamna Bello Muhammad Matawalle, kwalliya na biyan kuɗin sabulu sosai. Ya bayyana hakan ne a hirar da BBC ta yi da shi.
Mun bi magana sulhu da na zama gwamna, kamar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarta da cewa mu yi sulhu. To mun yi sulhu, amma mutanen sai suka zo da yaudara, ba su cika alkawalan da mun kai da su ba, domin su mana alkawalin cewa za a ci gaba da zaman lafiya a jihar Zamfara, ba za su koma taɓa kowa ba. Amma daga baya baya abubuwa sai suka lalace, suka tai suka koma abubuwan da suke, wanda ba za mu zura musu ido ko kuma muna kallon su suna yi ma mutanen mu walakanci mu ƙyale su ba. Akan wannan ne nika cewa to tunda su ne saba, ni ma na ban magana sulhu kuma za mu yaƙe su. Har yanzu sojoji suna shigowa cikin jihar Zamfara kuma ana yaƙa su a daji. Don haka har yanzu akwai dabbobin da ba a kai ma farmaki ba. Babban matsalar mu wa'annan masu ba da bayanai na sirri, wato informers, idan muka ɗage to duk yadda muke son mu yaƙin ba zai yi ba, domin su ne za su ce suna faɗa musu cewa ga nan tahe, ko kuma su tayi su ko daga cikin gari kayan motocin ma su tashi an buga an gaya masu, don haka za su tashi daga inda suke su koma wani wuri. Tasiri dai gashi na ana ta gani da yawa, mutane suna jin daɗi, mutane suna tahiya suna al'amuran su ba tare da an tsangwame su ba, saboda babu mai zuwa ya faɗi cewa ga sunan. Kuma mutane ma suna zuwa gonaki, saboda dama abin da ake yi, ko gonarka ka tafi akwai wanda a kusa gidanka wanda zai buga masu ya ce ga wani can ya je gona. Saboda haka kana cikin gonarka kawai sai ka ji an kawo ma farmaki. Saboda haka tasirin da ya kawo shine ba a iya faɗa musu. Sannan kuma kahin su zo mun riga mun sa doka hawan babur. So duk babur ɗin da aka gani za a harbe shi. Saboda haka mutane za su ci gaba da al'amuran su in Allah da kuma yana ba da tabbacin cewa za a ci nasara akan wannan, domin suna zalunci al'umma, ba al'umma na zalunce su ba. Kuma alhamdulillah ana samun nasara a kansu.
Tafagen wasanni, ana karawa sosai yau a gasar Champions League ta Turai. Yanzu haka Liverpool na fafatawa da AC Milan. Babu wanda ya doke dukan club ɗin biyu a gida a wannan kakar wasannin kawo yanzu. A halin da ake ciki kowa na da ci biyu. Manchester City ma na karɓar bakuncin RB Leipzig. Kawo yanzu Man City ta ci uku, RB Leipzig na da ɗaya. Pele na Brazil kuma ya ce shi yake zai iya buga ƙwallo fiye da minti 90 bayan an sallame shi daga wurin kulawa gaggawa a asibiti. An da yi wa Pele mai shekara 80 tiyata don cire wani tsiro daga hanjinsa a birnin Sao Paulo. Pele, wanda sau uku yana ɗaukar kofin duniya, ya kwanta a asibitin tun watan Agusta bayan an gano tsiron. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.